الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama amsa wannan gayyata da niyyar mu tunasar da junanmu abubuwan da ya dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abubuwan da za mu faɗi, ya kuma datar da mu da faɗin daidai. Maudu'in da aka ce mai magana a kai shine wato mahimmancin zaman lafiya. Mahimmancin zaman lafiya. Akwai wanda suke da wata irin fahimta ga addinin musulunci. Idan wasu bara gurbi na musulmai suka aikata wani munanan ayyuka, sai su rinka jingina wannan ayyuka ga addinin musulunci. Abin da yake haifar da wannan jahiltar shi kansa musulunci. To lura da wannan shine za mu bi wasu ayoyi na Alƙur'ani. Mu duba mu ji Alƙur'ani me ya ce game da zaman lafiya. Ƙur'ani me ya ce game da zamantakewa. Ƙur'ani me ya ce yadda ƙasa za ta zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Za mu fara daga cikin suratul Fussilat. Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin suratul Fussilat: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah jalla sha'anu ya ce, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawa da mummuna ba yadda za su yi su daidaita. Duk abu wanda yake mai kyau da abin da yake bashi da kyau ba za su taɓa daidaita ba, in ji Allah. Zagi abu ne marar kyau, gaisuwa abu ne mai kyau, faɗa abu ne wanda yake marar kyau, rashin faɗa abu ne wanda yake mai kyau. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Sai Allah ya ce a zage ka ko a dake ka ko a ci mutuncinka, sai ce da kai idfa billati hiya ahsan. Kai kuma ka maida da abin da yake mafi kyau. Mutum ne ya zage ka, musulunci ya ce ka maida masa da abin da ya fi mafi kyau cikin abubuwan da ya dace. Idfa billati hiya ahsan. Sai ce fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawa. Ka ɗauki wanda tsakaninka da shi akwai ƙiyayya. Adawa, ma'anan adawa shine ƙiyayya. In ka canja riga baya so, in ka sayi mota baya so, ka san ka samu gida baya so, kana promotion.
To Allah ce ka ɗauki wannan mutumin ka annahu waliyun hamim, kamar wani aminin ka ne, wali wani majibincin al'amarin ka ne, kuma hamim wani keɓantaccen aboki. Sheikh Abdurrahman As-Sa'idi yake cewa ka annahu shaqiqun qarib, ka ɗauke shi kamar wani shaqiqin ka ne na kusa, ma'ana kamar uban ku ɗaya, mamar ku ɗaya. Ka duba yadda addini ya ce maka idfa billati hiya ahsan. An zage ka, musulunci bai daka rama wani zagi ba. An dake ka, musulunci bai daka ni duka ba. An ci mutuncinka, musulunci bai daka ci mutuncin ba. Ka maida abu wanda yake mafi kyau. Fa idza allazi bainaka wa bainahu al'adawa ka annahu waliyyun hamim. Sai Allah ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, yani wa ma yuwaffiquha, babu wanda Allah zai datar da shi da wannan ɗabi'a illa allazina sabaru, sai wanda suke masu haƙuri. Wani irin haƙuri? Wanda suke haƙurar da ransu game da abin da Allah baya so. Wa ma yulqaha, babu wanda Allah zai datar da shi da irin wannan haƙuri illa zu hazzin azim, sai ma abota rabo wanda yake mai girma. Allah ka sa mu a cikin su. Ran dan adam jibiliya majbula, an halitta ta ne cewa da zarar an maka abu karama, ɗabi'an rai ne wannan. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu. Kowace irin rai haka take, ba wanda zai da a wanke shi da mari ya yadda, shi ma zai ƙoƙari ya rama. Ba wanda zai a shaƙe shi kawai ya barka kana shaƙe shi, ba zai yarda ba. Amma Ubangiji ya ce kai haƙuri saboda babban abu ne. Idfa billati hiya ahsan. Mutum da zai wanke ka da mari sai ka ce a me faru haka, me na maka zaka mare ni? Da mutum zai zage ka, kar ka zage shi. Idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Ya ayyuha musulmi, wannan shine karantarwar addini, shine abin da addini yake nuna mana ya musulmi. Sai ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, sai ce fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Lokaci daga cikin lokuta zaka ji wasuwasi na shaytan zai ingiza ka kaje ka aikata kaza, ka ne ka aikata kaza. Ba na manta akwai wani yaro mun yi sallan asubahi, muna sallan asubahi sai biyo ni a lokacin ana hayaniyar Boko Haram, har na tsorata dan yaron bashi da kyau. Na ce me yake faruwa? Sai ce wallahi malam, kullum sai rinka jin kawai in je in kashe mutum. Abin da yake samu a zuciya kawai kullum kawai in je in kashe mutum, in je in kashe mutum. Me zan yi na daina wannan abu? Sai na bashi wasu azkar da zai rinka yi, kuma ya rinka yin sallah akan lokaci. To akwai irin wannan, wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah. Daga zan shaytan ya baka wata fisga, ya ja maka wani waswasi, dan me yasa aka zage ka baka rama ba? Dan me yasa aka ci mutuncinka ba za ka rama ba? Da zarar ka samu wannan tunani, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah. Innahu huwas sami, Allah yana jinka, alim, yana sanin halin da kake ciki. Wannan shine karantarwar addinin musulunci. Babu fitina, ana nuna maka yadda zaka zauna da mutane lafiya. Mu koma cikin suratul Luqman ya dan uwa. Annabi Luqman, ko in ce ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda Allah ba shi hikima, don malamai suna kai kawo game da annabi ne ko ba annabi ba. So Luqman Allah ya ba shi ilimi, wannan muttafaqun alaihi ne. Allah ba shi hikima, wani irin wasiya yake wa ɗansa? Aram ya ce, Allah ya ce mai ya bunayya aqim
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Barakallahu fik. Ku duba wannan wasiya ya uwa musulmi. Idan duniya ta tafi akan wannan tsari, duniya za ta zauna lafiya. Wannan bawan Allah ce ya bunai, ya dan ɗana, aqimis sala, ka tsaya da sallah. Bayan kana tsaye da sallah, wa'mur bil ma'ruf, ka rinka yin umarni da abu mai kyau. Al ma'ruf shine duk abin da kake so a maka. Duk abin da kake so a maka shine ma'ruf. Duk abin da baka so a ke cutar da kai. To wannan bawan Allah na umartar ɗansa ya haka, wa'amur bil urf wa'amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ka rinka yin hani game da munanan ayyuka kuwa, zina, kisa, duk wani bala'i ya shiga cikin munkar.
Sai ce da shi wasbir ala ma asabak, ka yi haƙuri bisa duk abin da zai same ka. Inna zalika min azmi al-umur, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura da Allah yake buƙata. Ku duba wannan aya, ayan alqur'ani, ga abin da yake ce mana: a tsaye da sallah, a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani game da munana. Sannan mutum ya haƙuri bisa duk abin da zai same shi cikin da'awa ne ko cikin kowane abubuwa na rayuwa. Wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura da Allah yake buƙata. Dan Allah, in dai kana da gaskiya, kana da hankali, ta yaya za ka tuhumci addini shi ke karanta da munanan ɗabi'u? Kalla. Sai Ubangiji ya ƙara nuna mana daidai tafiya wannan da za ka yi, tafiya ma wannan musulunci ya nuna maka ba za ka yi tafiya da ga dama ba. Sai aka ce waqsid fi mashika waghdud min sautik. Idan ka tashi tafiya, ka yi tsaka tsakiya, karan garin kana tafiya kana bubuɗewa, kana jin kanka wane ne. Sannan aka ce hatta magana, waghdud min sautik, yani ta'adduban ma Allah ma al-ibad. Murya wannan idan za ka yi magana da mutane, ka sassauta shi kasa kasa. Karatun Alkurani kake yi, ka yi shi cikin nutsuwa. Zikiri kake yi, ka yi cikin nutsuwa. Kar ka zo kana Allah Allah, kana wani tsalle tsalle, ka ce kai Michael Jackson ne misali na America, kuma da suke bari ka sha wani abu ka rude. Ladabi ga Allah shine ka yi abu bisa hankali. Kamar Allah ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Hatta ambaton Allah, Allah sai maka tsarin yadda zaka yi. To hatta magana da mutane, Allah ce waghdud min sautik, muryar ka kai shi kasa kasa. To kazalika haka da jama'a ba, kar ka zo kana mutane tsawa, kar kana cewa mutane wani maganganu da bai dace ba. Akwai wanda yake sa'an babanka ne, akwai wanda yake sa'an ka ne, akwai wanda yake kasa da kai. Idan kana magana, ka san da wa kake magana. Wannan duk ladabi ake nuna maka. Wannan shine koyarwa addini yayin wa musulmi. Yace inna ankara al-aswat la sautul hamir, mafi munin sauti shine sautin jaki. Sheikh Abdurrahman Sa'di yake cewa inda daga murya abu ne mai kyau, Allah ba zai jingina shi da jaki ba. Jaki saboda shi baya ma kuka sai ga shedan. Sautinsa Allah baya buƙata. Jaki yana da ƙara, sautinsa yana da sauti, yana da sama, yana tashi sosai. To Allah ce kar ku kamanta sautin ga kamar sautin jaki. Ma'ana mai yawan mutane ihu, mai yawan mutane tsawa, mai zagin mutane, marar kunya, Allah ya kamanta shi da jaki. Allah Ubangiji ya kare mu. Wannan shine ladabi na addini ya uwa musulmi. Wannan shine abin da addini ke karantarwa. Mu bar Luqman, mu kuma cikin suratul Furqan. Allah yana bayanin ma yadda zaka yi tafiya shi ma Allah, da kuma yadda zaka zauna da mutane, da kuma ya nuna maka cewa duk musulmi na Allah da yake so ya kai labari, to ya siffanci da wannan siffa. Allah ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'alal ard.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين إذا إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah madaukakin sarki sai wani irin girmama su wayannan mutane. Akwai wani bawa wanda ba bawan Allah ba ne? Dukkan mu bayi ne na Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, shine ubangijin duniya gaba ɗaya. Amma a nuna maka cewa ba kowa ba ne yake zama mutumin kirki. To ga sifofin mutanen Allah. Duk wanda ba shi da wannan sifa, ko yayi da awar shi mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne shi. Wa ibadur Rahman, Allah sai jingina su a jikinsa litta'zim wa tasharruf, dan ya girmama su ya daraja su. Sune allazina yamshuna alal ardi hauna. Idan suna tafiya a bayan ƙasa zaka cikin nutsuwa. Tuka mota yake za gan shi a nitse, tafiya yake a cikin da kafa za gan shi a nitse, ba wani kumbura, ba wani tafiyan kasaita. Kaji ana ziga mutum mai tafiyan agwagwa, tafiyan kasaita. Allah bai da irin wannan tafiyar ba, ba a yarda da wannan ba. Haunan, suna cikin nutsuwa. Shine malam ya ƙara fada cikin tafsirinsa, ya ce wasabahumullahu subhanahu wa ta'ala bil waqara was sakina wa tawadu'an lillahi azza wa jalla. Allah ya siffanta.
Ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. Sannan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka gan suka ce kai wawa, baka san me kake ba, qalu salam, ba ma fada, ba ma fada. Sannan daga cikin sifofin su, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana suna yi wa Allah sallah, su ne masu yin ruku'u, su ne masu yin sujada. Wannan shine sifar mutanen Allah. Wannan kuma shine koyarwa na Alqur'ani. Wannan kuma shine koyarwa na addinin Musulunci. Mutanen Allah ta tadafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Cikin dare suna nisantan shimfiɗan su, duk laushin shimfiɗan ko amarya yayi zai barta. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, zaka suna bauta Ubangiji suna masu tsoron azabansa, suna masu kwaɗayin abin da yake wajensa na rahama. Sannan kuma mimma razaqnahum yunfiquna, cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na dukiya suna ciyarwa, ba marowata ba ne. Rowa ba shi da kyau ya musulmi, ku daina rowa. Ka duba wannan yanayi da ake ciki, yunwa da ake ciki, muna da masu kuɗi da yawa, mutane ba su bayar. Sadaka baya rage dukiya yan musulmi. Sadaka ba ta rage dukiya, tana haɓaka dukiya ne. Yunfik yunfaq alaika, in ji Annabi, ka ciyar Allah zai ciyar da kai. Inna sadaka, as-sadaka la me la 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 me Annabi yake wannan hadisi, sadaka baya rage dukiya. Ma naqasa sadaqa min malin, ma naqasa sadaqatu min malin. Duk sadaka baya rage dukiya ba musulmi. To kun ji sifar mutanen Allah, suna ciyar da abin da Allah Ubangiji ya ba su. Sannan kuma yana daga cikin sifofinsu, cikin dare su tashi su rinka yin sallah. Yana daga cikin sifofinsu, ba sa faɗa ko annabi su yi faɗa. Wannan shine karantarwar addinin Allah. Ana nuna mana lokaci, ba isasshen lokaci. Guzurin da muka zo da shi yana da yawa, sai a yi haƙuri. Dama irin wannan waje ba zai yi a gamsar da kai yadda kake buƙata ba. To dai an dan haska maka. Wannan shine karantarwa na addinin Musulunci. Addini bai da tashin hankali ba, daidai da zanga-zanga ko na lumana.